Ki iya cewa dangane da rashin wuta da kuke fuskanta a wannan lokaci?
To, abin da zan ce, mu dai alhamdulillah, ba su ba mu wuta kuma she su kawo mamu bil. To, daga ƙarshe ma suka yanke mamu wuta. Ba su ba mu wuta ba kuma she su kawo bil wai mu biya. Ba mu biya ba, ba su ba mu wuta ba, sun yanke. To, wannan abin da ake yi, yan NEPA suke yi, ba ya dace ba. Da Allah taimaka ma talaka, ya dace. A ba mu wuta, talaka su sha wuta.
Yanzu za ki iya tuna rabon ki da ki ga wutan NEPA?
Eh to, wuta dai rabon da mu ga wuta, ba sa kawo wuta da rana. Da daddare kuma da suke kawo, wani lokaci ƙarfe 2n dare na yi bacci, me zan ci da wuta? Wani lokaci ƙarfe 1n dare suke kawo wuta. Shi su kawo mu bili mu biya, to ba mu yi amfani da wuta ba, za mu biya? Ai.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To, mu dai wuta ba ma samun wuta gaskiya. Ba sa kawo mana wuta, sai cikin dare za a kawo wuta, kuma ana yin ƙarfe 4n nan sun ɗauke. Sai wani daren. Kuma wata na ƙarewa za a kawo bil.
Yanzu ya kai iya tsawon lokacin da kuke fuskanta, ya kai kamar wata nawa ko in ce?
In an waye gari kenan.
Yaushe rabonka da wuta yanzu haka da wuya, yaushe rabon da ga an kawo wuta?
Eh to, gaskiya rabon da in ga an kawo wuta ya kai kusan awa 24.
Kwana ɗaya kenan gaba ɗaya ba.
Ba wanda zai so ko kuma ya damu da ya zo ya saya ya abin nan, ko kuma yana lamp holder ta mutu, ba wanda zai damu da ya replacing, ko kuma a ce socket ya mutu ko wani abu haka irin masu na kayan lantarki, tunda ba wutar gaba ɗaya, ba wutar gaba ɗaya. To, saboda haka nan muna shan wahala rashin wutan nan. Rashin wuta, in dai aka ce rashin wuta ko rashin mai, to mutane ana shan wahala. Wayannan abubuwan rayuwa ce take tafiyar da.